Ni da yake wasu sun san ina da alaƙa da Singa ko da 'yan Singa, ba ni da kanti a Singa. Amma dai ina da abokai, ina da aminai, ina da masoya da yawa a wannan kasuwa. Kusan zan ce ba ni da kanti a Singa, amma daga cikin wanda al'amarin nan ya shafa akwai Muhammad Bello Ɗandago. Ni abokina ne, amini na ne, kuma unguwanmu ɗaya da shi. Saboda haka ko da ba ni da kanti, wani zai ce ba ni da shi, to ina ga kantinsa kamar nawa ne. Saka ragowar su ma duk kantunan sun zama kamar namu. So dole mu taya su alhini, mu kuma jajanta musu, ko mu yi musu addu'a ta Allah ya musanya musu da abin da suka rasa. Amma dai wanda suka san kamar ina da alaƙa da Singa da yawa sun tuturo min da bidiyo na wasu kantuna da aka ware, aka ce wannan kantunan wasu mutane ne saboda wasu dalilai su gobara ba ta ci ba, amma na ragowar saboda wani dalili gobara ta cinye. Har ma ana cewa an fito da wani kaya an mai da shi wani gurin, gobarar ta taso ta je gurin ta cinye. To, ni ban san yadda mutane suke ba wa kansu aikin yin bayanin da ba su sani ba da kuma yin mutane hukunci. Kun ga ya kamata mu san wani abu, dukiya iri biyu ce. Akwai dukiya ta fili, akwai ta ɓoye. Akwai wani mutumin da ba shi da kanti a nan, ba shi da shi a wani gurin, amma ya fi masu kanti a nan kuɗi. Ko ba haka ba ne? Suna nan da yawa. To amma in ya zamanto mutane sun san ka da yawa, duk motsin da kai sai a ce ba kai daidai ba. Yanzu daga cikin abin da ake ta yaɗa cewa wai mutanen sun ga ba sa fitar da zakka. To ita zakkan nan wai in za a fitar dole sai an baka sannan za a ce an bayar? Wataƙila ka yi min nisa, banda ma wata alaƙa da kai ta kusa ko ta nesa. Ina da 'yan uwana, ina da aminaina, ina da abokaina. In zan yi zakka sai na zo na hura lasifika na ce ga ni, ni ne Alhaji wane, zan fitar da zakka domin ku ce ina fitarwa, ku zo ku gani. Ai ba dole ba ne ba. Ko maganar mutum ya fitar da zakka ko bai fitar da zakka ba, wanda bai shafe ka ba, tsakanin shi da Allah. Allah shi zai tambaya, ba kai zai tambaya. Kuma in yana fitarwa kai tai masa ƙarya ka ce baya fitar da zakka, kai kuma in ka je lahira aka yi maka gobara a cikin ayyukanka. Dan za a yi wani gobara a cikin dukiyarsa, kai kuma ya maka gobara a cikin ayyukanka saboda ƙarerayin da kai wa mutane. Saboda haka mu yi haƙuri, mutane da Allah ya ba su dukiya, masu karantarwa da wanda suke da alaƙa da su, su gaya musu gaskiya, in lokacin zakka ya su fitar da zakka, amma ba lalle ba ne sai an ba su. Wanda duk ya cancanta a je a kai masa zakka. Amma wani mutum dan bai baka ba, ko dan yayi gobara ko yayi tuntuɓe, sai ka ce masa baya zakka ne. Ina jin ba ku san ba ku da labarin Elon Musk. Shine mai kuɗin duk duniya, ko kuɗinsa kullum ƙaruwa suke, ko baya zakka. Bai ma yarda da Allah ba, ba musulmi ba ne, bai imani da Allah ba. Amma gobara ba ta kama dukiyarsa, gobara ba ta kama wani abinsa ba, kullum abubuwansa haɓaka suke ƙare. Irin su Bill Gates, su ma zakka suke yi, ko rashin zakkar da suke ita ta sa dukiyarsu take ta ƙaruwa. Maganar fitar da zakka da rashin fitar da zakka ba shi da alaƙa da gobara ko kuma Saboda haka ya kamata mu dinga kyautata 'yan uwanmu zato. Mu daina shiga cikin abin da ba namu ba, mu daina shiga cikin hurumin da ba namu ba. Kuma mu ɗora kanmu, musamman a watan azumi yanzu. Mun shiga watan Ramadana, a nan mutane suna ta fitar da labari wanda ba su da tabbacin haka ne ya faru. An ce gobara an yi an yi a kashe ta, ta ƙi mutuwa saboda kantin Alhaji wane ne.
Amma da kantin Alhaji wani ne, ina jin wani ma sharifin ya mata tofi sai ta bici. Amma wannan duk an kawo yan kwana-kwana, an kawo wane ne, amma takin mutuwa. In Allah maɗaukin sarki ya kawo jarrabawa, takan zo jarrabawa saboda wani dalili, takan zo kuma babu dalili. Kawai wannan shine isar ta Ubangiji, ya baka kuma ya kwaci. Saboda haka mu kyautata wa 'yan uwanmu zato, mu daina cewa ba sa fitar da zakka ne shi sa Allah ya jarabe su da gobara. Kuma akwai waɗanda za ka ga sun yi gobarar, duk wanda ya san su ya san alherinsu, ya san abin da suke yi. Wanda bai sani ba daga nesa sai ya ce tunda ta cinye duka baya sadaka ne, baya zakka. Amma dai wannan abin kowa zai iya samun sa, mai dukiya mai yawa, mai dukiya kaɗan, duk Allah zai iya jarraba waɗannan mutane. Saboda haka mai fatan mu dai wannan abin da ya faru Allah ya kiyaye afkuwarsa a gaba. Sannan dukkanin matakan da ya kamata a ɗauka domin kaucewa ire-iren wannan abun ya kamata a ɗauka. Wannan ya shafi su 'yan kasuwa, sannan kuma ya shafi gwamnatoci. Kasuwanninmu gaskiyar magana akwai matsala, babu hanya. Sannan yanzu idan wani ya zo ya ce zai yi gyara a cikin kasuwa, ya buɗe wasu titunan, ya rushe wasu kantunan, ya tada wasu abubuwa, shi ma sai ya masa zanga-zanga a ce don me yasa zai yi. To kuma wani lokacin sai an ɓata wani sannan da yawa za su ji daɗi, sai an ɓata wasu sannan za a iya yin gyara. Shi sa kuma ake son a samu gwamnati mai ƙarfi. In an samu gwamnati mai ƙarfi kawai za ta duba menene maslahar al'umma. In an duba maslahar al'umma kawai sai a zartar, ko wani zai mar daɗi ko ba zai mar daɗi ba. Ya kamata a sake duba yadda kasuwanninmu suke. Ba mu da alaƙa da sanin yadda ake yin gine-gine, ba mu da wannan ilimin. Yadda ake tsara kasuwanni, ba mu da wannan ilimin. Amma wanda suke da wannan ilimin ya kamata gwamnati ta neme su, su dudduba su ga yaya za a iya samar da yanayi wanda an samu matsala za a iya fita daga cikin matsala. Abu na ɗaya kenan a wannan ɓangaren. Abu na biyu, sannan samar da abubuwan da za su taimaka wajen kashe gobara in ta tashi. Muna da ƙarancin wannan. A ce kamar wannan kasuwar in gobara ta tashi sai dai wasu kamfanuka su kawo sadaka, su zo su kawo gudunmawa. Kuma an ci gaba yanzu ma an daina yayin ɗauko motar gobara tana tafiya tana mutuwa a hanya, wataƙila ruwan ma an zo ta ƙi fesawa. Yanzu ana amfani da drone ne, wanda shine zai tashi ya ɗauki ruwan duk inda gobara take, zai iya zuwa kan gobara ya zuba ruwan ya tafiyarsa. Ana kashe gobara da helikoptoci, ana kashe gobara da irin wannan drone drone ɗin. Ya kamata a ce an samar da su. Kuma 'yan kasuwa watakila ba za su iya yin wannan aikin ba, dole sai gwamnati ta shigo. Kuma watakila gwamnatin jiha ma ba za ta iya ba, sai ta haɗa hannu da gwamnatin tarayya. An samo da kasuwanninmu tsari da kuma yanayi mai kyau yadda in an samu matsala, to in za a yi ɓarna aƙalla ko matsalar za ta haifar da matsaloli da asara, to zai zamanto asarar ta yi ƙaranci. Ba zai yiwu a ce an zubar da gari an kwashe duka ba. In dai gobara ta tashi, duk yadda aka yi saurin kashe ta, to za a samu asara. To alhamdulillah an samu asara ta rayuka, kuma an ce ba ma da yawa ba ne. Duk da rai ko guda ɗaya ne, rai ne mai kima mai daraja, musamman ran musulmi da kuma dukiyar musulmi. Abubuwa guda biyar musulunci yake karewa. Akwai addini, akwai rai, akwai dukiya, sannan akwai mutunci, akwai hankali. Duk wani abu wanda zai zama sanadi da sababin salwantar ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da na lissafo guda biyar, ko kuma lalacewarsu ko gurbatarsu, musulunci yana faɗa da shi. Watan duk abin da zai kawo salwantar dukiya musulunci bai yarda da shi ba, kuma ikan ɗauki matakai wanda suka dace domin kada a lalatar da dukiyar jama'a. Haka na kada a ɓata musu addini, kada a ɓata musu mutuncinsu, kada a taɓa musu rayukansu, sannan kada a taɓa hankulansu. Shi sa aka haramta shaye-shaye, aka haramta sai da kayan shaye-shaye, saboda duk a tsare waɗannan abubuwa. Saboda haka mu taimaka wa waɗanda suka yi wannan rashi da addu'a, Allah ya mayar musu da mafi alheri.
Kuma gobara yadda ta zo ta ci da sauri ta cinye, to mafi yawancin wanda irin wannan abin ya sama, in Allah ya tashi maida masa shi ma da sauri, kamar gobara yake maida masa da dukiyarsa. Wannan ya faru a tarihi da yawa a cikin kasuwar Sabon Gari. Wani ya rasa kanti guda kaza, wani ya rasa kaza, amma cikin shekara 2 sai ga Allah mayar masa. Duk da wasu Allah yana jarraba su, sun samu matsalar ko ba su tashi ba. To amma dai muna fatan wannan mutane da wannan abin ya shafa, da manyansu da ƙananansu, Allah zai maida musu cikin gaggawa. Kuma ga watan azumi ya zo, su ma su yi addu'a, iyalinsu su yi addu'a, mu ma mu yi musu addu'a, ragowar 'yan uwa duk a yi musu addu'a, Allah mai musu da alheri. Kuma kuskure ne mutum ya farin ciki da wani abu da ya samu wani mutum. Ana cewa munnan mutuwa munnan banza, saboda in ka yi munna wani ya mutu, kai ma taran za ka mutu. Saboda haka munnan asara ita ma munnar banza ce. Idan ya yi da yawa ka yi munna, wata ran za ka yi ‘yan kankanuwa a gurin ka kai babba ce, kuma kai ma wani zai maka munna. To Allah maɗaukin sarki ya ƙara kiyaye afkuwar wannan a gaba. Abu na ƙarshe da nake so na jawo hankalinmu zuwa gare shi shine Ƙur'ani da kuka ga muna damuwa da mu karanta, mu fassara shi, mu kawo maganganun malamai. Hikimar Ƙur'ani da kuma saukarsa abu uku ne. Abu na ɗaya shine a karanta shi. Abu na biyu, a san me ike kira zuwa gare shi. Abu na uku, a yi aiki. Shine hikimar taruwan ma irin waɗannan guraren da wasu guraren da yawa. Mu san ya za mu karanta Ƙur'ani, mu fahimci me ake nufi da abin da ya zo a cikin Alƙur'ani, sannan mu yi aiki. In ya zamanto waɗannan abubuwan guda biyu, guda uku mun kasa yin su game da Alƙur'ani, to muna cikin matsala. Saboda haka sai mu daure, wannan watan da muke ciki wata ne na karatun Alƙur'ani. Wanda ya iya karatun Alƙur'ani sai yi ta yi, wanda bai iya ba ya samu
Mai kankantarsa yadda zai koyi ko da wasu ayoyi ne ko surori na Alkur'ani domin ya ci gaba da karantawa. Sannan ko mutum ya je gurin da ake fassara wani ɓangare na ayoyin Alkur'ani domin ya ji me Allah yake nema daga gare shi,
yake so ya gujewa, domin ya guje wannan abubuwan da aka ce. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. In ba ku manta ba, a cikin karatunmu na ƙarshe a shekarar da ta gabata, mun fara karatu ne cikin sura ta 12 kenan,
Suratu Yusuf. Wannan ba shine gurbinta ba a sauka. A wajen saukar da surori na Alkur'ani ita ce sura ta 53. To mun fara karatu cikin wannan sura ta Yusuf, duk da saboda lokaci ya yi da za a rufe karatun, mun ɗan tafi a gurguje, duk da dai karatun ma da muke dama muna yi ne a gurguje saboda yanayinmu kuma yanayin gurin. Dan na yi ta tunanin da za mu samu wani yanayin wanda ba wannan ba, da kuma lokacin da ba wannan ba.
Saboda karatu a cikin 'yan kasuwa suna tarawa suna kwashewa, sannan a zo a ce za
Yana tara ina kwashewa, ba ma ya gane abin da ake cewa saboda hankalinsa ina can. Sannan kuma ga yanayi na rana, lokaci ne da wani ko zai dan huta baya son ya motsa. Amma duk da haka wannan lokacin a irin wannan gurin shine kadai lokacin da aka ga. Amma in kuka yi sabon tunani ko gano wani lokacin da ba wannan ba, don Allah da za mu iya canja lokacin mu mai da shi saboda ya dace da yanayin. Fata na dai mu dinga kiyaye lokaci, kada mu dinga matsantawa. Iya lokacin da aka sa za a yi karatun da karatun da tambayar mu dinga tsayawa a kansa, saboda mu zo a marmarce mu tashi a marmarce. Na farko, karatun nan ba za a kare shi ba, ko an sauke ma zuwa za a sake dawowa. In wani ya daina ya gaji, wani ne zai zo ya ɗora. Aiki ne da ake yin sa har a koma ga Allah, domin ibada ce. Allah ya ce wa abudu rabbaka hatta ya atiyaka al-yaqin. Wani aiki na ibada an ka fara so ake kai ta yi har ka mutu, ba a san mutum ya fara isare. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana khairul a'mal adwamuha wa in qalla, mafi alherin ayyuka Shine aikin da an fara na kirki ba a daina komai karancinsa. Shi sa ya ce khudhu min al-a'mali ma tutiqun. Kowa ya ɗau abin da zai iya, kada ka ɗau abin da ba za ka iya ba. In ka ɗau abin da ba za ka iya ba sai ka sare, shikenan Allah ba zai daina baka lada ba sai ka daina aiki. Kana aiki Allah zai ci gaba da baka lada. Wannan shine abin da nake so na jawo hankalinmu na ƙarshe. Kamar yadda kuka sani dai, ita wannan surar, Suratu Yusuf, sura ce wacce take tattare da abubuwa na ban mamaki, kuma tana daga cikin surorin da sunanta ƙwaya ɗaya tak, shine Suratu Yusuf, shine sunanta. Duk da wasu daga cikin malamai sun ce za ka iya cewa da ita Suratu Alif Lam Ra, kamar yadda sauran waɗannan surorin. Kun ga mun karanta surori waɗanda suke farawa da waɗannan haruffa ɗin kusan guda shida, ko da yake wasu ba a nan muka karanta ba, amma dai za
Yusuf wajen surori guda shida ne makamantanta wanda aka fara su da wasu haruffa. Alif Lam Mim, Bakara kenan ko? Alif Lam Mim, Ali Imran, sai Alif Lam Mim Sad, Araf kenan, sai Alif Lam Ra, Yunus, sai kuma Alif Lam Ra, Hud, sai kuma Alif Lam Ra, Yusuf kenan da muke ciki. To waɗannan makamantansu za mu ci karo da wasu kamar Ara'ad, Ibrahim da dai sauran surorin da za su zo nan gaba, wanda da an buɗe ta da ire-iren waɗannan haruffa ɗin, wanda kuma mun sha nana ta bayanin malamai game da wannan. Me ake nufi da Alif Lam Ra? Me ake nufi da Alif Lam Mim? Me ake nufi da Alif Lam Mim Sad? Mun sha yin wannan bayanin, ba sai mun sake maimaitawa ba a wannan sura ɗin. Kamar yadda na ce, ita Suratu Yusuf ita ce surar da sahabi Rafi ibn Malik ya karɓo ta kacokan daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda an saukar da ita a Makka ne. Wasu sun ware surori, ayoyi guda uku daga cikinta, sun ce su ba surorin, ba ayoyin Makka ba ne. Amma Imamu Suyuti a cikin Al-Itqan sai ce duk wanda ya ce akwai wata aya ɗaya ko biyu ko uku a cikin Suratu Yusuf ba na Maka ba, na Madina ne, ya ce wannan maganar tasa ko kallon ta ma ba za a yi ba. Dukkaninta sura ce wacce aka saukar da ita a Maka, watan an saukar da ita gabanin hijira. To kun san Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam an ba shi manzanci, ana saukar masa da Alkur'ani, yana kiran mutanen Makka domin su karɓi musulunci, suka yi ta tawaye, suka yi sai gabari ya canja hanya ko Allah ya sa za a dace. Larabawa daga gurare daban-daban suna zuwa Maka aikin hajji, to Annabi sai yake zuwa
Su duk inda wata kabila ta Laraba ta sauka da ta zo aikin haji, sai Annabi ya je kai kansa, ya ce gashi fa shi Allah ne ya aiko shi, kuma ya aiko shi da abu kaza da abu kaza da abu kaza. Wasu su gaya masa magana mai daɗi, wasu su gaya masa magana marar daɗi. A irin waɗanda yake haɗuwa da shi har sai izo sansanin mutanen Madina, sun zo aikin hajji su ma, ya yi musu tallan addinin musulunci, ya yi musu bayanin musulunci. Suka ce to musuluncin nan abu ne mai kyau, ko mun ga abu ne wanda za a iya karɓarsa, amma wannan shekarar ba za mu karɓa ba, ka ba mu dama za mu koma Madina, akwai wasu abubuwa tsakaninmu da 'yan uwanmu, muna son mu warware matsaloli. Kamar wani inda mutanenmu suke cewa ina da matsala da wani ko da abu kaza, bari na warware wannan matsala sannan sai mu zo mu yi abin da za mu yi da kai. Tsakanin Ausu da Khazraj a kowanne rigingimun na yaƙe-yaƙe wanda aka ɗau lokaci ana yi, wannan ta sa ba su karɓi musulunci a wannan lokacin ba. Wasu kuma sun ce a wasu su daga ciki sun karɓa, amma ba su da yawa. Suka ce a bari shekara mai zuwa za mu sake dawowa aikin hajji, matsalolinmu na gida za mu ƙara warware su, sannan sai mu ga abin da za a yi. To an
A wannan karan wanda suka zo sun musulunta da yawa, har Annabi ya tura musu Mus'ab ibn Umair.
Ya tura musu shi akan ya je karantar da musulunci waɗanda suka karɓa addinin musulunci, a ƙara tallata musulunci. To a zuwan da aka yi na Bai'atul Aqaba, shi Rafi ibn Malik a wannan lokacin ya karɓi Suratu Yusuf a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya haddace ta duka, sannan ya zo da ita Madina, kamar yadda ya zo da wasu abubuwa na Alkur'ani wanda ya iya riƙewa, ya zo musu da ita sukutun ɗinta. Wannan shi ma ina daga cikin dalilan da malaman da suka tafi akan cewar babu wata aya ko guda ɗaya wacce ba ta Maka ba a cikin Suratu Yusuf suka dogara da shi. Wannan shine ne abin da wani daga cikin abin da malamai suka faɗa. Sannan za ku ga ana yawan nanatawa a ce Suratu Yusuf, kamar yadda ake cewa Suratu Ibrahim ko Suratu Maryam, Suratul Hadid, Suratul Baqara, to ita ma an ce Suratu Yusuf. Me yasa ake cewa da ita Suratu Yusuf? Saboda kissar Annabi Yusuf daga farkonta zuwa ƙarshenta an kawo ta a jere ba tare da yanyankewa ba. Wanda ko kissar Annabi Amma labarin Annabi Yusuf za ku ga an tattare shi ne guri guda a cikin Suratu Yusuf, ba a karkasa shi ba. Sannan sunan Annabi Yusuf ma a cikin Alkur'ani duka, in ban da yadda yana nata a cikin Suratu Yusuf, a sura guda biyu ne aka faɗi sunan Annabi Yusuf a cikin Alkur'ani mai girma. Akwai a cikin Suratul An'am,
Suratul Ghafir. To amma a nan gurin sai aka tattare sunan nasa ga baki, aka tattare labarinsa, wanda kuma labarinsa daga sanda Ƙur'ani ya fara maganar labarin Annabi Yusuf zuwa inda aka ƙare maganar shekara 40 ne. Kun san labari iri biyu ne. Akwai labari da yake faruwa a aikace, in kana cikin labarin sai a ɗau lokaci, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, a cikin shekaru labarin yake gama haɗuwa. Amma an tashi za a rubuce shi, za a iya rubuce shi a cikin awa 1. In an tashi za a karanta shi, sai a iya karanta shi a cikin minti 15, ko ba haka ba ne? To labarin Annabi Yusuf ya ɗau shekaru, a guri kaza abu kaza ya faru, a guri kaza abu kaza ya faru, sai da aka shekara 40. Amma kuma Alkur'ani sai zo ya matse shi. Yanzu in za ka karanta Suratu Yusuf aya 111, za ka iya karanta ta a cikin minti 15.
Ko za ka iya karanta ta cikin minti 20. Wanda suka ce dalilin da yasa aka saukar da Suratu Yusuf
ta sauka, kamar yadda na ce muku, ita ce sura ta 53. Kun ga saukar da surori da yawa kenan, kusan ma mafi yawancin surorin Alƙur'anin a wannan lissafin an saukar da su.
Tunda Ƙur'ani yana ɗauke da sura 114, to sai da aka saukar da sura 53 a cikin 114. Kun ga abin da ya rage sura 50 da nawa ne? Da uku. A sura 51 ta rage kawai a ce an gama saukar da surorin Alkur'ani, sannan aka saukar da suratu Yusuf. To aka ce su sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda a saukan musu da wannan ayar, a saukan musu da waccan ayar, a saukan musu da waccan sura, a kira wata da sunan annabuwa ne, sunan abu kaza, sai suka yi manzon Allah tambaya, suka ce ya Rasulallah, ina ma dai a cikin Ƙur'anin da ake saukarwa mu ma a bamu wani labari mai tsawo, saboda daman Larabawa sun saba ana kawo musu labarurruka iri-iri, amma yawancin labarurrukan akan ba su labarurruka ne kamar ma iya cewa labarin Iliya ɗan mai ƙarfi wanda ake ba Larabawa, ko wasu labarurrukan ta zo mu ji ta ne. Yanzu labarin Iliya ɗan mai ƙarfi, ai kun ga labari ne aka shirya shi domin a koyar da Hausawa Hausa, a koyar da Hausawa ƙa'idojin rubutun Hausa, a koyar da Hausawa watan adabi na Hausa ko na Hausawa, kamar Magana Jari. Kun ga duk labarin Magana Jari ai ba lallai bane ya zamanto duka gaskiya ne. Wani zai labarai iri uku ne. Akwai ƙirƙirarrun labarai, akwai labarun da suka faru, akwai kuma wanda yake kawai za ka iya cewa tatsuniya ce. To sai zamanto duk labarin da Ƙur'ani zai kawo, ina kawo labari ne wanda yake na gaskiya na abin da ya faru. Duk abin da bai faru ba a labari, Ƙur'ani ba zai kawo shi ba. To sai suka yi annabi tambaya cewar ina ma dai za a samu irin wani labari wanda Ƙur'ani zai zo da shi. An ce shine dalilin saukar da suratu Yusuf, wanda labarin da ke cikin suratu Yusuf labari ne wanda yake mai ɗaukan hankali. Ko baka san Larabci ban, kana karanta suratu Yusuf zaka so ka kare ta. Shi sa malamai masu dabara, in ka zo ka ce musu kana son maganin farin jini, sai su ce a rubuta maka suratu Yusuf, saboda sun sa akwai maganar farin jini a cikinta. In ka ce kana son ɗaukaka, sai ce a rubuta maka suratu Yusuf. In ka ce kana son mulki, sai a ce a maka laya da suratu Yusuf. In ka ce kana son abu kaza, duk abin da kake son ka sama a wannan rayuwar, za su iya alakanta maka shi da suratu Yusuf, su ce in aka yi kaza da ita za a samu kaza. Shi sa aka kirkiro hatimin Annabi Yusuf. Ko wannan kuma ina gaya muku abin da yake a shari'a haka ne ba, a'a, abin da mutane suke faɗa. To saboda haka labari ne wanda yake shayyiq, labari ne mai daɗin ji, labari ne wanda yake ɗauke da ilimin muka da darasi.
Biyu, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gamu da cutarwa iri-iri. Sai aka kawo kissar Annabi Yusuf domin a kwantar da manzon Allah hankalinsa. Kafin kai akwai wani annabi daga cikin annabawan Allah ya gamu da matsaloli iri-iri. Wannan shi ma duk yana daga cikin abin da akwai a cikin suratu Yusuf, wanda za mu gani nan gaba mun shiga karanta surar. Maganar mafarki, mafarki yakan zama iri uku. Akwai mafarkin da abin da ka kwanta da shi ne kake tashi da shi a cikin mafarki, watan abin da ya dame ka ko kasa a gaba. Akwai kuma mafarki wanda yake duk abin da ya zo a cikin mafarkin abin da zai faru ne a gaba. Akwai kuma hayaniya kawai. To Annabi Yusuf alaihi salam a cikin kissarsa ya yi mafarki, kuma an yi mafarki an tambaya ya fassara abin da ya gani a mafarki. Mahaifinsa da yake annabi ne, Annabi Yaqub, ya san fassarar mafarki, ya fassara abin da zai faru wa Annabi Yusuf. Amma a matsayinsa na mahaifi, ko da ya fassara mafarki, ya san abu kaza zai faru a cikin mafarkin, ba laifi ba ne ya gaya wa ɗansa itaka tsantsan. Yace da shi: la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fa yakidu laka kaidan. Kada ka labarta wa 'yan uwanka abin da ka gani a cikin mafarki, za su yi maka mugun takidi.
Sannan waɗanda suka zauna tare da shi a cikin kurkuku sun yi mafarki, sun zo sun gaya masa, ya musu fassarar mafarki, ko fassarar mafarkin duk ta zama daidai. Shi sa sai malamai suka ce mafarki ana ganin abu a mafarki ya zama gaskiya, ana ganin abu a mafarki ya zama kawai abin da ka kwanta ne da shi kai mafarkinsa. Ana mafarki ko a ga abu a mafarki wannan duk shiriri ta ce. Shi aka kirawo shi da adghasu ahlam, wanda ba a ɗaukan wani darasi.
Sannan fassarar mafarki bai zama wani fanni mai zaman kansa wanda za a ce mutum zai je ya karanta yadda ake fassara mafarki a ilimance, ya sauke littafi kaza, ya sauke littafi kaza, ya sauke littafi kaza, ya zama malamin fassara mafarki. Fassara mafarki ilhama ce, watan Allah ne yake zaɓar wani daga cikin bayansa ya kimsa masa yadda in ka gaya masa abin da ka gani a mafarki zai iya cewa da kai kaza ne kuma ya zama daidai. Shi sa ba za ka taɓa samun wani fanni za a ce da kai fannin ru'ya ba, ko kuma a ce da kai fannin ahlam.
Ana kan mafarki mafarki, sai dai an rubuta littafi akan mafarki
da kuma fassara wasu abubuwa da suke zuwa a cikin mafarki wanda ake gani. Amma abin da ka gani aka fassara maka ba lallai ba ne ya zamanto in wani ya gani shi za a fassara masa. Shi sa sai aka ce ilhami, Allah yakan kimsa wani ya iya ganewa wane yi mafarki, to ga abin da mafarkinsa yake nufi. Wanda akwai misalai wanda na bayar a wancan shekarar na mutane guda biyu da suka yi mafarki. Ɗaya ce ya yi mafarki yana kiran sallah, ɗaya ce ya yi mafarki yana a ɗaya ce masa shi ma ya yi mafarki yana kiran sallah. Aka yi musu fassara guda biyu mabambanta. Ɗaya aka ce maka za shi, ɗaya aka ce sata zai a yanke masa hannu. Kuma duk abu ɗaya suka gani. To shine fassarar mafarki tana da alaƙa da kai abin da ka gani kai mutum, sannan kuma yana da alaƙa da wanda zai fassara maka. Sannan daga cikin abin da za mu ɗauka a cikin suratu Yusuf shine magana akan irin gaba da ƙiyayya da take faruwa tsakanin 'yan uwa na jini. Akan yi gaba, akan yi ƙiyayya, akan yi wa juna hassada saboda kasuwa ta haɗa ku, aiki ya haɗa ku, neman aure ya haɗa ku, kun taso tare, ka yi gaba ka bar shi a baya, duk akan samu hasada irin wannan. To akwai ta ɗan uwanka na jini, wanka ko ƙaninka, ko uwa ɗaya uba ɗaya, ko uwa ɗaya ko kuma uba ɗaya, ko uwa da uba duka ɗaya, amma ga kuna gaba. Kaga babu dalilin yin wannan gaba. In za ka yi gaba da wani saboda hasada da baƙin ciki, bai kamata ka yi da ɗan uwanka, domin samun sa naka ne, samun ka nasa ne, rashin sa naka ne, rashin ka nasa ne, damuwarsa taka ce, taka tasa ce. To amma sai a sami irin wannan, kamar yadda ya faru tsakanin ƴan uwan Annabi Yusuf. Shi sa aka ce in ka ga ɗan uwa ina gaba da ɗan uwansa ka kai mamaki, ya faru a tarihi kuma zai ci gaba da faruwa. Shi sa wani mawaƙi yake cewa wa zulmu zawil qurba ashaddu madabatan ala al-mar'i min waqa'il usam al-muhannad. Dan uwanka na jini in ya cuce ka, zafin da zaka ji sai ya ninninka zafin da zaka ji in wani ba ne ya maka wannan cuta. To wannan shine. Sannan akwai magana akan cika alƙawari. Ina ce cika alƙawari da ma'anarsa mafi faɗi. Akwai alƙawarin za ka bani kaza in lokaci in baka, ba za ka yi min kaza ba, in damar yin abin ta zo ɗin ba zan yi maka ba, za mu haɗu a guri kaza ƙarfe kaza, ka zo daidai lokacin ko ni zo daidai lokacin. Wannan da ya shiga cikin alƙawari. Amma akwai abin da ake cewa shi wafa, ba a ƙarasa a ce alwafa'u bil ahad, ana cewa da shi alwafa. Watan in kai min abin kirki ne maka abin kirki, in kai min abin tsiya ni ne maka abin kirki. Kun ga yan uwan Annabi Yusuf ai abin tsiya suka yi masa, amma da isa mu dama sai ce la tasriba alaikum al-yawm, kar ku damu, ku kwantar da hankalinku, duk abin da kuka yi min ya fice, ku zo a zo a ci daɗi. Ba fa na yan siyasa ko ku ce na yi amfani da wannan yaren yan siyasa a ci daɗi lafiya, ba wannan nake nufi ba.
Ya ce to ku zo, duk abin da kuka yi mun an manta, ku zo mu haɗu yanzu an samu dama, ku ma gayyato dukkanin 'yan uwa da abokan arziki, a zo a zauna a ci arziki. Kaga ba kowa ne zai wannan. Mutumin da ka ɗauka ka jefa shi a cikin rijiya, ka tafi a tunaninka ya mutu, sai bayan shekara 40 sai ya ɓulla can a matsayin ministan kuɗi. In ka dawo wani dalili ya haɗa ku, ya ce, ka ce ko kai ne wane ne? Ya ce ni ne. Ai ka sai ka fara shirin barin gari. Amma sai ce a kwantar da hankalin ka, zo kawai, an samu dama, kai ma ka zo ka samu rabanka. To wannan duk akwai a cikin wannan. Sannan maganar amana, abin da ya faru tsakanin Annabi Yusuf da matar mai gidansa, waɗanda suka riƙe shi bayan sun siyo shi a kasuwa. Kun ga wannan amana ce ta sa ya samu dama, amma kuma bai amfani da wannan damar tasa ba, saboda damar bata dace a yi amfani da irin ta ba. Maganar gaskiya, ka ɗauko kissar naɗa shi ya kula da harkar kuɗi na ƙasar, ya zamanto amini wanda ya kula da dukiyar daula ba gara ba zago, yadda aka bashi ita sai ƙaruwa ta ƙare. Wannan shi ma duk za mu gani in an zo a cikin wannan kisa, za mu ga yadda ya kamata in an baka mukami a gwamnati, ya kamata ka yi amfani da mukamin naka wajen taimakawa al'umma da taimakawa wanda ya baka wannan mukamin wajen ganin gwamnatinsa ta ci nasara, ba ƙoƙarin gina kai ba. To wannan duk mun zo wannan gaɓar za ku gansu. Sai maganar in kun yi laifi mutum ya ce ya tuba, kamar ƴan uwa Annabi Yusuf sun ce sun tuba, kuma har babansu ya ce to babu komai, zan roƙa muku gafara gurin Allah. Sai maganar irin juriyar annabawa. Annaba suna da haƙuri fiye da sauran mutane. Annabi Yaƙub ya rasa Yusuf, kuma yana da cikin 'ya'yan da ya fi so a cikin 'ya'yansa. Ya rasa Bunyamin, yana na biyu daga cikin 'ya'yan da ya fi so a cikin 'ya'yansa, amma ya yi haƙuri. Abin yana taɓa shi, yana dukansa, abin bai sa ya saɓa wa Allah. Wanda har Qur'ani ya nuna cewa ya rasa idansa saboda kuka. Wa biyaddat aynahu min al-huzni, saboda baƙin ciki na damuwar rabuwa da ɗansa. Wanda zai nuna mana dan ka rasa wani abin ka kayi kuka ko ka nuna damuwarka, wannan ba laifi ba ne. Amma abin da aka hana, kakka kasa gode wa Allah, kuma kakka kai ƙara ta Allah gurin wani Allah. Ka yi asara, ka nuna damuwarka, amma ka yi haƙuri, wannan abu ne mai kyau ko ba laifi ba ne. Sannan za mu ga akwai kamanceceniya tsakanin hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam da hijirar ɗan uwan Annabi Yusuf da mahaifinsu. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu matsi a Makka, ya koma Madina, Allah ya buɗa. Annabi Yaqub da shi da zuriyarsa sun samu matsi a Kan'an, ɓangaren da suke, sun taso sun dawo Misra, Allah ya musu buɗi. Wannan yana nuna mana in ka samu matsi a garin canja gari. Abubuwa duk sun ci kurkuɗe a inda kake, ka ɗauka cewar ƙasar Allah tana da faɗi. Idan nan ba a son ka, can ana son ka. In nan ba a neman ka, can ana neman ka. In nan ba a son irin sana'ar da kake, a wani gurin ana son irin ta. To sai ka ƙetara, sai ga Allah ya maka buɗi. Sai maganar tarihin al'ummomi da irin ci gaban da suke da shi ko rashin ci gaban da suke da shi. Wannan za mu gani a Misra, irin ci gaban da suke da shi, wanda Annabi Yusuf ya zo musu da ƙarin ci gaban da ba su da shi. Ba su san a yi noma a taskance a ajiye abin ta inda ba zai lalace ba. Ba su san idan ana kakar abu a killace abin kada a banzatar da shi irin yadda muke yi. Idan lokacin kakar tumatir ta zo, har tattake shi ake a zuba. Ana kaiwa wata jihar, in kun ɗauka a mota kun kai jihar kun tarar ya yi yawa a gurin, kai da ka kai kayan sai dai ka gudu don ba.
So a nan kaga a cikin kisar Annabi Yusuf an kokkoya mana yadda za mu dinga irin wannan. Wani abun in lokacinsa ya yi yawa sai a busar da shi, ko a koyi wata dabara da za a iya alkinta shi, a tanada shi, a taskance shi inda za a yi amfani da shi a lokacin da kuma ya zamanto ya yi karanci. Sannan tsarin yadda ake gudanar da daula da tsarin Yadda ake sanya dokoki. Kun ga a cikin kissar Annabi Yusuf akwai maganar in barawo ya yi sata ba yanke masa hannu ake ba, bawa ake mai da shi. Duk wanda ya maka sata, in ka kai shi gaban hukuma sai a ce ya zama bawan, sai je taimaka aiki. Sannan yadda in sun ɗauko ƙananan yara ba sa riƙe su don kasu ba su wahala, sai dai siyar da su a kasuwa. Kamar yadda aka ɗauko Annabi Yusuf aka tsince shi, aka yi an tsince shi maimakon a riƙe shi. Kun ga a musulunci ba haka yake. In ka tsinci abu, cewa kai cigiya. In ka tsinci dabba, kai cigiya. In ka tsinci kuɗi, kai cigiya. Kuma aka sanya maka ƙa'idodin da za ka bi wajen yin wannan cigiya. To duk za mu gani yadda su a wancan dokokinsu ba haka.
Don kada ya zama musu matsala, kawai sai a je a siyar da shi. Wanda suke zaunannu a garin da aka tsinci yaron sai su ajiye shi a gidansu su kula da shi, in ya girma ya zama bawansu. To haka suka yi wa Annabi Yusuf alaihi salam. Sannan za mu ga matsala maganar kurkuku tsohuwar abaci. An jima ana ajiye mutane a kurkuku, amma kuma akwai ka'idar da ake ajiye kurkuku, ba yadda ake a Najeriya ba da kuma sauran ƙasashe. A haɗa mutum barkatai a cikin ɗaki guda wanda zafi zai gallabe su, wanda za ku ga cikin kisan Annabi Yusuf hatta nau'in abincin da ake ba 'yan kurkuku wasu 'yan wajen ma ba sa ci. Tunda yadda kissa ta nuna abubuwan da ake ba su, abincin da ake ba su kala-kala ne, ba kowane abinci ake ba, gabza ake ba su ita kaɗai ba. Ana musu abinci da nama har da kifi da ɗan kurkuku fa. Wanda suka zo suka gaya masa cewar sun yi mafarki iri kaza, ya ce ba ma mafarkin ku ba, abin da za a yi muku girkin safe da na rana da na dare na gobe zan iya baku labarin cewar abu kaza za a yi muku. Kuma in aka kawo abincin za su zo su tarar da abin da Annabi Yusuf ya faɗa shine abin da aka bayar. Sannan za mu ga yadda ake koyar da mu bai kamata gwamnati ta saki al'amarin kasuwancin mutane a hannunsu duka ba, domin gudun ha'inci, musamman abin da ya shafi abubuwa ne na awo. Ya kamata ya zamanto ana sa ido, ana zazzagawa, ana gani. Shinkafa ce, a zuwa ga buhunta keji nawa aka ce za a ɗura mata. To a tabbatar wannan kejin da aka ce za a ɗura ba a rage koda ƙwaya ɗaya ba. In an ɗora ta a sikeli an ce 50 kg ne, to ko santi ɗaya ka a rasa. In an ce da kai wannan abin da gan shi lafiyayye ne, to in ka buɗe ka je ka tarar da shi lafiyayye. Kada in sai shinkafa wacce nake tsammanin babu tsakuwa babu ɗuntu, in na je na buɗe ta na tarar da akwai tsakuwa akwai ɗuntu. Wannan dole sai hukumomi sun sa ido. Kamar yadda ake wasu mutanen suna yi, masara ce za a auna ta, an ce buhun ya kamata ya zama kwano 40 ne, amma ka zo ka auna kai sai ka samu kwano nawa za ka samu? 38 ko da bakwai. A cikin 38 ɗin ma akwai abin da aka zuba wanda baya ciki. In kana da buhu 100, akwai buhu na diddiga da ake siyarwa na irin wannan abin, sai a je a zazzage ɗarin sai a haɗa a cakuɗe, sai koma 105 ko 110. Wannan biyar ɗin da ta ƙaru ko 10 da ta ƙaru sunanta wuta balbal. Duk wanda ya ce ya ci wuta balbal. Wanda ya taimaka aka yi wannan aikin ya taimaka wa aikin ha'inci, da shi da mai gidansa duk sun yi tarayya a laifi. Kada ya ce ai shi ɗan dako ne, kada ya ce aiki na in farke, wanda ya ce aiki na in ɗinke, wanda ya ce aiki na in dafa buhu. To da wanda ya dafa, da wanda ya farke, da wanda ya ɗinke, da wanda ya cakuɗa, da mai jarin, dukkaninsu sai Allah ya tsaye da su ranar kiyama sai ya tambaye su. To wannan shi ma a cikin suratu Yusuf in mun zo gurin za ku ga gabar yadda ake son hukumomi, ko da kamar yanzu a ce a kasuwa akwai hukumar kasuwa, in ba babu akwai ƙungiyar 'yan kasuwa. In an san kana wannan cogen ya kamata a je a ce maka ka daina, in ba za ka daina ba fitar da kai daga kasuwa. A sawa kayanka dokoki, a ce duk sanda kuka ga buhu iri kaza na wani ne ka ku siya. To wannan yana cikin abin da ke kwashe. Yanzu maganar da nan a farko da ake cewa mutane ba sa yin zakka an musu gobara, to daga cikin abin da zai sa wallahi za a yi maka gobara ta ɓoye akwai ha'inci a wajen awo ko gwada nauyi.
Allah zai baka abun amma sai ya cire masa albarka. Ba za ka haƙura ba. Za ka ga mutum Allah ya bashi tarin dukiya, amma zai iya kwaɓe rigarsa a tsakiyar kasuwa a yi faɗa da shi akan ₦1,000. Kaga wannan ya masa gobara. Wannan sunansa talaka a aikace, a kuma zuciyarsa ba shi da wadata. Mawadaci baya kallon ƙananan abubuwa. Cutarsa za a yi kawai yana kallo sai ya ɗauki kansa. Hanyoyin cutar sai ya tattoshe kawai, shi kenan. Kai da ka cuce shi kana nan a yadda kake, ba za ka ci gaba ba. Shi kuma sai Allah nan cutar da kai man sai mai maka da ita ta can. Sai Allah ya mai da kai irin su Abdurrahman ibn Auf, wanda ya ce kai ina jin ni fa wannan kuɗin nawa inda zan ɗebi ƙasa in zuzzuba a cikin buhu in kai ta kasuwa, wallahi sai an yi layi an siya. Duk abin da ya taɓa sai ya zama kuɗi. Har sai da ya zo ya ce anya ku ba rabon ranar lahira ba ake bani, saboda kuɗin sun masa yawa. Komai ya taɓa, duk abin da mutane za su siya ko su saro a samu asara, shi sai ya samu ninkin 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 na riba. Allah ya ba su, Allah ya masa wannan. Saboda haka in kana son Allah ya maka albarka sai ka kula da irin wannan, kuma sannan sai gwamnati ta sa ido ta kula sosai don kada a samu irin wannan matsalolin. Akwai darussa dai da dama wanda za mu iya koya a cikin Surat Yusuf, wanda in Allah ya kai mu mun kai guraren, insha Allah za mu tarar da su. Wannan na yi mana kamar takara ne ko na mana maimai ne na abin da ya kamata a ce tun a sanda muka shiga cikin Suratu Yusuf din mun ka kawo su ba a kawo su ba. Kuma abubuwan suna da yawa, domin kisar Annabi Yusuf tana daga cikin kissoshin da ana ɗaukar lokaci ana fitar da hikimomi da darussa a ciki. Amma saboda yanayi kawai za mu takaita akan abin da ya samu, za mu karanta ko da aya biyu ne sai mu tsaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Na'am.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبل. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim, kamar yadda muka sani, ita ce mabuɗi na kowace sura daga cikin surorin Alƙur'ani. Kuma aya ce daga cikin ayar da ta zo a cikin Suratul Naml, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Kuma yana daga cikin sunna ta karanta littafin Allah, in za a fara karatun sura a buɗe ta da bismillah. Kamar yadda in lokacin da mutum zai fara karatu ne ake son ya fara da isti'aza da basmalar da baki ɗaya, ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sannan ya ce bismillahi arrahmanir rahim. Wannan sura kamar sauran surori, Allah madaukakin sarki ya fara ta da alif lam ra, wanda shine bayanin da ya gabata. Wasu suna cewa Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalik, Allah kaɗai ya san abin da yake nufi da wannan harfa guda uku wanda aka buɗe wannan sura da su. Wasu kuma sun ce a yana da ma'ana, ana Allahu ara, ni ne Ubangiji kuma ina ganin komai. Wasu kuma sun yi wani lissafin daban, amma dai abin da wasu suka fi rinjayarwa shine wannan wani usulubi ne na Larabci, sannan kuma usulubi ne na ta'ajiz, usulubi ne na tahaddi. Ana kalubalantar wanda yake jin ya iya Larabci da ya kwaikwayi Ƙur'anin nan in zai iya, wanda kuma hakan bata iya yiwuwa ba, ba a kwaikwaye shi a baya ba, sannan a gaba ba za a kwaikwaye shi ba. Ina nan littafin da Allah ya tsare, nan gari nan gani nan bari. Sai Allah ya ce tilka ayatul kitab. Tilka a nan ishara ake yi da ita zuwa ga nesa, amma saboda a kambama A kuma girmama Alƙur'ani, sai aka ce tilka. Nuni aka yi zuwa can, amma kusa ake nufi. Watan wannan tilka ayatul kitab, waɗannan su ne ayoyin littafi. Wanda littafi shine Alƙur'ani. Allah ya siffanta shi da almubin, wanda yake bayanin shiriya, yake bayanin daidai. Wasu kuma sun fassara almubin da wanda halal ɗinsa take a fili, haram ɗinsa take a fili, dokoki, iyakoki wanda Allah ya shata ya shimfiɗa cikin Alkur'ani a fili suke. Watan duk mutumin da yake mai hankali, wanda Allah ya masa muwafaƙa ya shirye shi, zai iya gane abin da yake cikin Alkur'ani na halal, zai iya gane abin da ke cikin Alkur'ani na haram, zai iya sanin ya kuma gano abin da ke cikin Alkur'ani na dokoki. Allah ce inna anzalnahu qur'anan arabiyyan. Hakika mu, inji Allah, anzalnahu, mun saukar da shi, Alkur'ani kenan, qur'anan, wato wani littafi ne abin karanta. Ana fassara qur'an da maqru, ai littafin da ake, alkitabul ladhi yuqra. Wannan alqur'anin littafi ne wanda ake karantawa. Mun saukar da shi a matsayinsa na alqur'ani arabiyyan ko balarabi, babu gwaranci a cikinsa, babu rashin fasaha a cikinsa, babu boboci a cikinsa. Shi sa ya zama arabiyyan. Allah ya ce la'allakum ta'qilun, domin ku hankalta. Watan duk wanda ya karanta Alqur'ani kaga bai hankalta ba, to ya samu matsala. Sai i nemi Allah maɗaukakin sarki ya sa i gane, ya dinga fahimtar abubuwa. Watan Qur'ani baki ɗayansa Allah ya saukar da shi ne domin a fahimci.